Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV muryar gaskiya. A yau Alhamis 14 ga watan Zulhijja na shekarar 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya daidai da 11 ga watan Yunin shekarar 2026 miladiyya. A cikin shirin za ku ji cewa Majalisa ta ba da izini a kamo tsohon shugaban kamfanin matatan mai Mele Kyari. Gwamnati ta fidda wata tsari da za a bi don karrama masu digiri na dakta. Ana shirye-shiryen gudanar da zanga-zangar gama gari a ranar 12 ga watan Yuni. Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi gargaɗi a kan rashin samun tallafin jini a nahiyar Afirka. Sunana Aisha Ibrahim, ga kuma cikakkun labaran. Majalisar Dattijan ƙasar nan ta ba da izini a kamo tsohon shugaban kamfanin matatan mai Mele Kyari bayan da ya gaza bayyana a gaban majalisar domin ya yi bayani akan kuɗin da kamfanin ta samu daga shekarar 2017 zuwa shekarar 2023. Shugaban kwamitin majalisa akan ɓangaren ƙididdigan kuɗin al'umma Ibrahim Ɗankwambo ya ba da izinin hakan bayan kammala bincike da kwamitin ta gudanar. Kwamitin sun yi bincike akan ƙorafin da ofishin babban mai binciken kuɗi na gwamnatin tarayya ta yi akan kuɗin da kamfanin NNPCL ta samu a lokacin da yake kan shugabancin kamfanin. Sanata Salihu Mustapha da Tony Nwoye sun sanar da kwamitin cewa tsohon shugaban NNPCL an ba da rahoton cewa yanzu haka yana ƙasar Jamus ana duba lafiyarsa. Sun ce ya kamata a ƙara aika masa da wata takardar gayyatar ne. Kwamitin majalisar dai ana sa ran bayan ta kammala binciken akan lamarin za ta miƙa wa majalisar bayanan da ta samu akan tuhumar da ake yi a kamfanin matatan man ƙasar nan. Ana shirye-shiryen gudanar da zanga-zangar gama gari a ranar 12 ga watan Yuni akan ƙaruwar rashin tsaro da ƙarin matsanancin tattalin arziki da mutane ke ciki da kuma mawuyacin halin da al'ummar ƙasar nan ke ciki. Lauya mai kare haƙƙin al'umma kuma ɗaya daga cikin manyan lauyoyin ƙasar nan Femi Falana yana buƙatar samun haɗin kai daga ƙungiyoyin fararen hula 16 domin jagorantar su wajen yin zanga-zanga. Ƙungiyoyin sun haɗa da na 'yan kasuwa da na matasa da na al'umma da kuma ƙungiyoyin addinai, inda ya kuma sanar da cewa gudanar da zanga-zangar ya zo daidai da ranar da ake tunawa da siyasar ƙasar nan. Kamar yadda masu shirya zanga-zangar suka bayyana, sun ce gazawar gwamnati ya sanya ɗan Najeriya ba zai iya wani murna a ranar dimokuraɗiyyar ƙasar nan ba. Ya ce rashin cika alƙawuran da aka yi musu ya jefa manoma da matafiya da 'yan makarantu cikin wani mawuyacin hali. In za ku iya tunawa, gwamnatin ta ƙirƙiro da ranar 12 ga watan Yuni ne domin tunawa da Chief Moshood MKO Abiola, ɗan takarar da ya lashe zaɓen ranar 12 ga watan Yunin shekarar 1993. An ba da rahoton cewa 'yan ta'adda sun kashe Lieutenant Officer da wasu sojoji shida a wani harin kwantar ɓauna da suka yi wa soji a hanyar Rigacikun da ke ƙaramar hukumar Igabi da ke jihar Kaduna. Majiyar jami'an sun bayyana cewa jami'an sojin suna gudanar da shawagi na binciken 'yan ta'adda da suke zama akan hanyar Kaduna zuwa Zaria. Kuma an ce sojojin suna kan hanyar su na dawowa ne suka tarar da gungun 'yan ta'adda, inda suka yi ba ta kashi da 'yan ta'addan. Jami'an tsaron sun ƙara da cewa an tura dakarun tsaron ɓangaren da lamarin ya faru domin zaƙulo 'yan ta'adda da suka kai harin da kuma kawo zaman lafiya a yankunan. Har yanzu dai hukumar jami'an sojin ba su fitar da wasu rahotanni ba a kan lamarin da ya faru. Jami'an 'yan sandan jihar Zamfara da sauran wasu jami'an tsaro sun kashe 'yan ta'adda guda shida a garin Kanoma da Gidan Daji da yake yankin Kanoma a ƙaramar hukumar Maru da ke jihar. Mai magana da yawun jami'an Yazid Abubakar ya bayyana haka. Ya ce 'yan bindigan sun kai harin ne a ƙauyen da manyan makamai da suka haɗa da bindigogi da roket-roket da bama-bamai domin su kai harin. Ya ƙara da cewa An tura jami'an haɗin kai da suka haɗa da jami'an 'yan sanda da suke Maru da sojan da suke tare da jami'an Fansar Yamma da kuma jami'an da suke kare rikice-rikice da kuma 'yan sintiri, duk an kira su domin bayyana wasu lamarin da ke faruwa. Ci gaban da aka samu ya biyo bayan awanni 24 da kwamandan dakarun ya bayyana cewa jami'an haɗin kai sun daƙile harin 'yan ta'addan bayan sun samu awanni 2 suna musayar wuta a gadar manya da ke ƙaramar hukumar Anka. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke yada labaranta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu.
Imagine say television, movies, news and entertainment dey your pocket just like that. Welcome to Free TV app. Na the number one digital TV app for Nigeria. Free TV app get over 100 live TV channels, breaking news, sports, Nollywood movies, small pikin shows and plenty more inside one app. No decoder wahala, no plenty plenty setup. Just download, open, begin dey watch. To get the app, just search Free TV for Google Play Store or Free TV NG for Apple App Store, or scan the QR code for your screen. Registration go take you seconds. You fit use phone number, email, WhatsApp, Google or Apple ID. OTP even dey, so make your account dey safe. For inside the app, the live TV section get over 100 licensed channels with program guide, pause, rewind and catch up. Free TV no be ordinary app, na digital revolution. Download Free TV today.
Barkanmu da dawowa hutun takaitaccen rabin lokaci, yanzu kuma labaran za su ci gaba. An baiwa gwamnatin tarayya shawara da ta sanya dokar ta ɓaci akan ɓangaren tsaron ƙasar nan saboda ƙaruwan garkuwa da mutane da hare-haren da 'yan ta'adda da ke ƙara faruwa a ƙasar nan, wanda yanzu haka yana kawo barazana ga daidaituwar Najeriya da tattalin arzikin ƙasar nan. Mai magana da yawun dattijan Arewa, Abubakar Jidere, ya bayyana haka, ya ce yanzu haka Najeriya tana cikin mawuyacin hali akan tsaro, ta yadda 'yan ta'adda suka ƙara tada hankalin mutane a yankunan ƙasar nan. A bayanan da aka fitar, ƙungiyar ta nuna damuwarta akan gazawar gwamnati na kasa kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu. Ta ce jihohi da dama suna fuskantar barazanar 'yan ta'adda kamar jihar Zamfara da Katsina da Kaduna da Niger da Plateau da Benue da Kogi da Kwara da Borno da Oyo da Edo da Enugu da kuma jihar Imo. Dukkaninsu suna fuskantar hare-hare daga 'yan ta'addan. Ƙungiyar ta ƙara da cewa ƙalubalen tsaron da yake ƙaruwa a ƙasar nan ya kawo rashin abinci saboda korar mutane da suke yi a garuruwan da ake noma, da lalata ci gaban yankunan, da lalata harkar ilimi da ƙaruwar talauci da ya addabi yankunan da abubuwan ke faruwa. Shugaban hafsin sojin ƙasar nan, Lieutenant Janar Waidi Shu'aibu, ya yi kira ga ƙwararrun masu yaɗa labarai da su kaucewa yaɗa labaran ƙarya da waɗanda ba su dace ba, inda ya ce yaɗa labaran ƙarya yana kawo barazana ga tsaro da kuma ci gaban ƙasar nan. Shugaban ya bayyana haka ne a ranar bikin buɗe taron cibiyoyin yaɗa labarai da kuma taron ƙarawa juna sani da ya haɗa da 'yan jaridu wanda ya gudana a kwalejin jami'an tsaro. Ya ce watsa labarai da bai kamata ba yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo barazana ga harkar tsaro a ƙasar nan. Ya ce ya kamata kafafen yaɗa labarai su zama su ne ginshiƙin kawo ci gaba ga al'umma da kuma faɗakarwa da kuma ilmantar da al'umma ta hanyar da ya kamata. Wanda ya wakilci hafsin sojin a wurin taron, Mejo Janar Musa, ya ce shugaban hafsin ya bayyana cewa sai an samu taimakon kafafen yaɗa labarai da kuma al'umma sannan jami'an tsaro za su ji daɗin gudanar da ayyukansu. Ya ƙara da cewa samun ingantaccen labarai da kuma aikawa da saƙonnin gaskiya shine hanyar da zai taimaka wa tsaron ƙasar nan. Hukumar kula da wutar lantarki a Najeriya, NERC, ta fara amfani da wani tsari wanda zai baiwa masu amfani da sola damar siyarwa hukumomin lantarki. NERC ta bayyana haka ne a shafinta na X, inda ta ce, idan sola ɗinku na samar da lantarki fiye da buƙatar ku, za ku iya sayarwa kamfanonin rarraba lantarkin ƙarin wutan kuma a biya ku kuɗi. A cewar NERC, wannan tsarin shi ake kira prosumer a turance, wato inda kwastoma zai kasance mai amfani da kuma samar da lantarki. Sai dai akwai ƙa'idojin da ke tattare da tsarin Da suka haɗa da dole ka zama kwastoma a kamfanin rarraba lantarki, sannan kuma dole sola ɗin da mutum ya saka ta zama mai ƙarfin 50 kilowatts. Kazalika, dole sai mutum ya sami izini daga kamfanin rarraba lantarki, bugu da ƙari kuma sai ka sa hannu kan yarjejeniyar ta sabon tsarin, sannan kuma mutum sai ya yi rijista da NERC. Sanarwar ta ce tsarin bai shafi gidaje masu amfani da matsakaicin sola ba. Hukumar Lafiya ta Duniya ta sanar da cewa ana ƙara samun raguwar samun jini da ake sanyawa marasa lafiya a faɗin nahiyar Afirka. Ta ce rashin jinin zai iya sanya miliyoyin marasa lafiya mutuwa a sabili da ƙarancin samun jini. Daraktan hukumar na yankin nahiyar Afirka, Muhammad Yakub Janabi, ya bayyana haka a ranar tunawa da masu ba da tallafin jini na shekarar 2026 mai taken "Ba da jini yana taimakawa rayuwar mutane." Ya ƙara da cewa yawancin ƙasashen da suke nahiyar Afirka sun bayyana adadin jinin da suke samu daga waɗanda suke ba da tallafi a cikin shekara, inda jinin da ake samu ya yi ƙasa da abin da mutane ke buƙata. Daraktan yankin ya sanar da cewa jinin da ake samu na tallafi ya ƙaru da miliyan 2.2 zuwa miliyan 7 daga shekarar 2023, sai kuma an samu ƙaruwar masu ba da tallafin jinin. Ya kuma tabbatar da cewa ba da jini yana tallafawa rayukan 'yan adam, inda ya yi kira ga gwamnati da hukumomin lafiya da ƙungiyoyin al'umma da su yi ƙoƙarin goyon bayan ba da tallafin jini a faɗin yankin. Shugaban 'yan wasan ƙasar Portugal Cristiano Ronaldo ya yi martani akan wasan sada zumunta da ƙasar ta yi da Najeriya, inda suka yi nasara da ci 2-1. Ronaldo ya buga wasan da suka yi nasara a kan Najeriya wanda ya gudana a filin wasa na Estadio. Pedro Neto ya baiwa 'yan wasan ƙasar Portugal nasara da ya zura ƙwallo da mintuna 23 da fara wasa. Kafin daga bisani Akor Adams ya rama wa Najeriya ƙwallon da aka zura mata kafin a je hutun rabin lokaci. Ana gab da tashi daga wasan ne ɗan wasan Portugal Francisco ya zura ƙwallo da ya baiwa 'yan wasan suka yi nasara a kan 'yan wasan Najeriya. Ƙasar na Portugal, wanda za ta je wasan cin kofin duniya da za a fara a yau, kuma tana rukunin K wanda ya haɗa da ƙasar DR Congo da Colombia da kuma ƙasar Uzbekistan. Ƙarshen cikakkun labaran kenan, sai dai tun da farko kun ji cewa Majalisa ta ba da izini a kamo tsohon shugaban kamfanin matatan mai Mele Kyari. Gwamnati ta fidda wata tsari da za a bi don karrama masu digiri na dakta. Ana shirye-shiryen gudanar da zanga-zangar gama gari a ranar 12 ga watan Yuni. Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi gargaɗi a kan rashin samun tallafin jini a nahiyar Afirka. Ƙarshen cikakkun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran da kuma fassarawa, Muhammad Tukur Abdullahi. Ni da na karanta, Aisha Ibrahim, nake cewa mu huta lafiya.